Bismillahir Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi ala kulli halin. Akwai wasu abubuwa da na gani nake son ɗan yi tsokaci a kai, ba kuma don komai ba, sai don kullum kira da nake yi a kan ya kamata duk fomomin nan mu fome su, mu kawo waɗanda ba su taɓa riƙe muƙami na zaɓe ba. Ya kamata dukkan wanda aka taɓa zaɓa mu ɗauke shi a matsayin foma, mu kawo sabbin mutane, mu kawo matasa wanda ba a taɓa zaɓen su ba, mu tsai da su, mu zaɓe su, da yardar Allah ƙasarmu za ta yi kyau. Yanzu in ba irin ƙwaƙwalen fomomin nan ba, wani abu da na gani na karanta a BBC, wai an kori Ganduje a Fati, wai an kore shi daga ward ɗin shi. Yanzu da Allah irin waɗannan abubuwan abun kunya, abun kaico, abun Allah ya wadare. Wai kuma mu 'yan arewa ne, kuma a arewa ake samun irin waɗannan matsaloli. Ka duba kudu, ka duba wannan ɗan ta'adda Nnamdi Kanu, idan fa zai je kotu, sarakuna, manyan sarakunan yankunan su nan duk sai sun zo kotun nan an zauna da su. Manyan sunan 'yan wuraren duk sai sun zo su ma. Still wata ƙungiya wai Ohanaeze ne ko menene, su ma sun sha zuwa, sun sha rubutawa shugaban ƙasa wasiƙa akan a sake Nnamdi Kanu. Duk ta'addancin nan da ya yi. Mu kuma 'yan arewa, mu da kanmu muke ɗaukan wuƙa muna burmawa cikinmu. Mu da kanmu muke kashe namu. Mu da kanmu muke danne namu, mu yi wa namu kuma hassada, mu yi wa namu baƙin ciki. Wannan kaico da abin kunya. Ko dai yaya Ganduje ya yi gafna. Mu kuma muna so dukkan abin da za a yi, a yi shi akan turba ta dimokuraɗiyya, a yi shi akan tsari mai kyau, a yi shi akan tsari na tunani da basira na sabbin ƙwaƙwale. Yanzu in ba don masu tsoffin ƙwaƙwalen nan ba ne, yanda suka yi wannan abun, ai bai yi ba. Amma idan matasa ne masu jini a jika, wanda suke tasowa, masu ilimi da basira na zamani, su ba za su yi hakan ba. Amma da yake duk fomomi ne a cikin abun, idan aka zo aka yi wani abun, wallahi sai ka ji kunya. Saboda ana abun, an mai da shi kawai ci da ƙarfi, an mai da shi tun zamanin irin su Lugard. Kawai wani ya fito ya ce na sauke wani, na kori wani. Mu arewa don Allah yaushe za mu rabu da irin waɗannan abubuwa? Mu arewa me yasa muke so mu hallaka kanmu? Matsalar ƙasar nan wallahi ba za mu rabu da ita ba, muddin in ba mun canja fomomin nan ba. Ka yi gwamna, Allah ya saka da alkhairi. Ka zo neman sanata, Allah ya saka da alkhairi. Ka yi haƙuri, ka taɓa, kai babba ne, tunaninka irin na da ne. Muna son masu tunani da ilimi na yanzu, ba masu ilimi irin na baya ba. Mun gode kuma da gudumawar da kuka bayar. Ka yi sanata sau ɗaya, ka sake sanata sau biyu. Ka yi haƙuri, ilimin da kake da shi ba ilimi ba ne irin na zamani. Ka ɗan ba da kai ma chance in dai kana kishin ƙasar, kana kuma ƙaunar ƙasar tsakaninka da Allah. Amma ka zo ka yi reps wajen sau uku ko sau huɗu. Ka zo ka yi sanata sau uku, sau huɗu. A kullum tunaninka ƙara dishewa yake yi, ba wai ilimi kake ƙara samu ba. Saboda shekarun naka sun ja. Kana da shekara 50, 60, 60 da babu yadda za a yi ka haɗa tunaninka da iliminka da na ɗan shekara 25, 30, 35, 40, 45, 50. Ba zai yi tunaninku ya zamto iri ɗaya ba. Kwata-kwata ba zai taɓa yiwuwa iri ɗaya ba. Sannan kuma an riga da an ci gaba. Irin na zamani na yanzu ne, kuma an ci gaba, komai ya zamto technology. Kuma sau da dama za ka samu sanatocinmu nan da yawansu, gwamnoninmu, reps ɗinmu, ministocinmu, wane ne ɗinmu, duk za ka samu daga cikin kashi 10, za ka samu wajen kashi 7 duk ba su iya kwamfuta ba. Sannan kuma ga ilimi na zamani.
Allah, don Allah, mun gode da gudunmawar da kuka ba wa ƙasarmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Don Allah ku bari sabbin fuska su zo, matasa masu jini a jika, matasa masu ilimi irin na zamani. A ko da yaushe duniya ƙara wayewa take, kuma ƙara abubuwan technology ake ta ƙara fitowa da shi. Sannan ƙwaƙwalenku ku kuma 60 da 70, ku naku na baya ne. Tunda ku naku na baya ne, ga yanayin da ƙasar nan take ciki. Da bai kamata ma a ce ku yi haƙuri ku huta ba, in dai kuna kishin ƙasar. Ba wai mun ce ba ku da ‘yanci ba, kuna da ‘yanci. Amma ƙasar muke so ta yi kyau. Kuma ƙasar nan babu yanda za a yi ta gyaru, wallahi tallahi, in ba mun kawo masu ilimi irin na zamani ba. Saboda kullum ilimi ƙaruwa yake yi, kullum technology ƙara fita yake yi. Na ɗan shekara 60, 70, ko da mota ce misali, Marsandi, za ga 180, 200, an koma C200, C350, C2i, Honda 2019, 2018, 2006, duk irin wannan abubuwa kaga kullum ƙara samun ilimin ake yi. Ko da waya ce wannan, za ga an ce ma wannan iPhone 15 ne. Gaba kaɗan sai ka ji an ce ma iPhone 9, iPhone 16. Gaba kaɗan sai ka ji an ce maka iPhone, sai abin iPhone 17. To ku kuma gabaki ɗaya ƙwaƙwalenku ba za su iya wannan ba. Don naku na baya ne, tunani da ilimin naku ba irin na zamani ba ne da ake buƙata, ba irin na zamani ba ne kuke da shi. Ƙasarmu ba za ta gyaru ba muddin matasa ba mun haɗa kai ba, muddin matasa ba mu haɗu muka kori fomomin nan ba, muddin matasa ba mu taru muka haɗa kanmu, muka nuna 'yancin ƙasarmu, muka nuna son ƙasarmu, muka nuna ƙaunar ƙasarmu, muka nuna cewa muna tausayawa kanmu, muna tausayawa talakawanmu, mu ga cewa an daina sace-sace, an daina kashe-kashe, an daina harbe-harbe, an kawo sabbin abin nan sun gama mana ta'addancin nan gabaki ɗaya. Amma sai ka ji an ce gobe an ware 10 biliyan za a sayi makamai, jibi sai ka ji an ce an sace yaran makaranta, an shiga an sace yara 30, an ɗebe yara 200 makarantar kaza. Jibi ka ji an ce an ɗebe. Duk wannan ba komai yake kawo shi ba sai waɗannan masu tsoffin ƙwaƙwalen da ya kamata su yi haƙuri, su koma gefe, su bar masu ilimin zamani su zo su kawo mana nasu basira da tunanin. Amma muddin ba haka ba, to wallahi ƙasarmu za mu ci gaba da zama a cikin wahala. Ba ma fata, mu ko ba masana gaibu ba ne. Amma muna kira al'umma, mu kawo matasa. Duk wani former mu fome shi a gefe. Duk wani former mun gode da gudunmawar da ya bayar. Allah ya saka.